وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Za mu shiga a karatunmu na yau na 30 da nawa? Eh? 30 daidai ko? Za mu shiga al-munqati a cikin littafin al-Muqiza ta Imam Az-Zahabi, Allah ya ji kansa da rahama, ta ilimin hadisi. Al-munqati ya ce hadisi al-munqati. Fa qala al-Imam Az-Zahabi rahimahullah: fa hadha an-naw'u qalla man ihtajja bih, wa ajwadu dhalika ما قال فيه مالك: بلغني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كذا قال كذا وكذا، فإن مالكا متثبت، فلعل بلاغاته أقوى من مراسيل مثل حميد وقتادة. Yake cewa shi hadisi mursali, a hadisi munqati'i, wannan nau'i na munqati da wahala ka samu waɗanda suke kafa hujja da shi. In hadisi ya zama munqati, to ba za a kafa hujja da shi ba. Mafi kyawun misalin hadisi munqati'i shine a hadisin da kamar Malik a cikin Muwatta, a madadin ya ce haddasani wani qala haddasani wani har zuwa kan manzo Allah sai ya ce balagani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala kaza wa kaza. Yace to fa inna Malikan mutathabbit, mai hadda wanda yake amintacce, da haka in ya ce balagani din, tabbas balagahu. To fa la'alla balaghatihi, wataƙila hadisan da yake cewa balagani din, aqwa min marasil mithl Humaydin wa Qatada. Hadisin balag Malik ƙarfinsa ya fi ƙarfin a hadisin da Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil zai ce manzon Allah ya ce, tunda shi Humayd bai ga manzon Allah sama ba, amma dai ya ga su Anas ibn Malik da sauransu. Haka zalika ya fi ƙarfi fiye da mursal na Qatada ibn Di'amata ibn Qatada as-Sadusi. To wannan a taƙaice kenan Imam Zahabi, Allah ya ji kansa da rahama, ya bayar. To amma al-hadith al-munqati yana cikin ahadisu da aka yi saɓani akan fassararsu. Amma asali akan ce in qata'a yanqati'u fa huwa munqati'un, idan ya zanto an samu fasl tsakanin sa da ci gabansa. Idza wujida faslun, to sai a ce an samu inqita'i. Wannan fil lugha kenan. Asali kuma daga maddar qata'a ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal. Muqabil din munqati shine muttasil, wal muttasil shine wanda ba a samu tangarda ba daga farkonsa zuwa ƙarshensa. To akwai ta'arifatu da aka bayar. Daga cikin ta'arifatun akwai wanda suke arrafa al-munqati da cewa shine duk wani isnadi wanda aka samu tasgaro a cikinsa, sawa'un mutum ɗaya aka shafe, sama da mutum ɗaya ne, a jere a farkon isnadi ne, a ƙarshen isnadi ne, a jere ne in sama da ɗaya ne, ba a jere ba ne ba, ko a wane yanayi in aka samu matsala, to suna wannan hadisin munqati. Wa kullu ma lam yattasil bi hali isnaduhu munqati'ul awsali. Saboda haka al-mursalu munqati bi'tibari annahu saqata fi mu'akhirati sanadihi rawin, shine ma qala fihi tabi'i qala Rasulullah sama. Wal mu'allaq munqati, saboda me? Saqata fi mabda'i sanadihi rawin fa akthar. Sannan mu'dal shi ma munqati ne, li'annahu saqata minhu rawiyani ala tawali. An fahimta ko? To wannan shine shi yasa al-Hafiz Allah al-Iraqi, Allah ya ji kansa da rama, yake cewa wasamma bil munqati alladhi saqat qabla as-sahabi bihi rawin faqat Wasammi bil munqati alladhi saqat qabla as-sahabi bihi rawin faqat, wa qila ma lam yattasil, wa qala la bi annahu al-aqrabu listi'mala. Wannan yana nufin Ibn Salah kenan, Allah ya ji kansa da rahama. To wannan Ibn Salah, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo batun alhadisul munqati tare da alhadisul mu'dal cikin anwa na hadisan da ya kawo a can cikin abin nan. Shine yasa yake cewa wasammi bil munqati, ya kai mai sauraro, idan aka tambaye ka hadisi munqati'i, to wani ta'arifi zaka bashi? To ta'arifin da yake mashhuri shine alladhi saqata min ruwatihi qabla as-sahabi bihi rawin faqat. Sai mu ce ma saqata asna sanadihi rawin aw akthar. Duk hadisin da aka samu suqut na rawi, ya zama bai gama cika ba. Kamar misali, mutum ya rawaito hadisi daga wajen wanda ko bai haɗu da shi ba, ko kuma ya haɗu da shi, ko bai rayu da shi ba, ko ya rayu da shi bai haɗu da shi ba, ko ya haɗu da shi bai ji daga wajensa ba. Kamar misali hadisin Khalid ibn Duraik daga ummuna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, cewa manzo Allah sallallahu alaihi yana zaune, sai ga Asma'u ta shigo, wa alaiha siyabur riqaq, ga tufafinta shara-shara. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata: "Ya Asma, innal mar'ata idza balagat al mahid la yajuzu an yura minha illa wajhaha wa kaffaiha." To wannan hadisi munqati ne saboda akwai inqita'i tsakanin Khalid ibn Duraik da ummuna Aisha. Kamar hadisin asharatun min al-fitra, Mus'ab ibn Shayba ya rawaito hadisin daga ummuna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Shi kuma lam yasma minha radiyallahu anha. Wancan yana cikin Sunani Abi Dawud. Kamar hadisin da Imam Tabarani ya rawaito shi a cikin Al-Ma'ajim al-Thalatha, as-Saghir wal-Kabir wal-Awsat, daga Mu'azu dan Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Khudhul ata'a ma dama ata'a." In aka baka kyauta, ka gane cewa kyauta ce, ka karɓa, kakka yi wani ƙaƙala ko wani abu. Wa idza kana rishwatan ala ad-din fala ta'khudhuha walastum bitarikiha. A ƙarshe yake cewa: "Mautun fi ta'ati llahi khairun min al-hayati fi ma'siyati llah." Wannan hadisin yarwihi an Mu'az Yazid ibn Mirthad, shi kuma Yazid ibn Mirthad lam yasma min Mu'az. Kaga kenan asna sanadihi an samu inqita'i. Da haka inqita'i shine a samu suqutur rawi athna al-isnad. La'alla a samu a nan, a ƙara samu, amma bi shart kai ya zama ala tawali. Kada ya zama in an aka samu rawi sama da ɗaya, to kar su zama a jere. Sunansa na munqati ya koma al-mu'dal, saboda wal mu'dal as-saqit min husnani fasa'ida wa fihi qawlun thani, kamar da Iraqi ya faɗa. Da haka al-munqati shine ma saqata min sanadihi rawin fa aksara la ala tawali, wa alla yakuna as-saqatu fi awwal sanad. To sannan sai kuma akwai abin da yake sawa hadisi ko da an samu saƙat ɗin amma ya tashi daga munqati. Idan saƙat ɗin ya zama min awwal sanad ne, to already dama akwai hadisin da ake kira, akwai sunan da ake kiran hadisi in aka samu saƙat a farkon isnadi. Me ake kiransa? Mu'allaq, ko? Kamar yadda Iraki yake cewa: Wa in yakun awwalul isnad huzif ma'a sighatil jazmi fa ta'liqan urif. In ya zama farkon isnadi an shafa wanda ya rawaito hadisin, to wannan sunansa mu'allaq. Kar kuma ya zama a ƙarshen isnadi ne, domin idan aka shafe rawi a ƙarshen isnadi, ya sunan wannan isnadin? Mursal. Ko marwiyu tabi'in alal mashhuri mursalu naw qayyidhu bil kabiri, kamar yadda Iraki yake faɗa. Wa in kana Al'amru fihi awsa'u inda al-mutaqaddimin wa jama'atun min al-mutaakhirin, fayutliquna al-inqita'a ala kulli ma waqa'a fi sanadihi saqatun, sawa'un awwaluhu aw akhiruhu aw athna'ahu ko aw athna'ahu, sawa'un awwalahu aw akhiruhu aw athna'ahu. Sai dai kalmar inqita'i kalma ce da malamai nuqad suke amfani da ita da faɗi. Misali, za su iya jinjina maka hadisi, ce wannan hadisin yana da matsala, yana da rauni. Me yasa? Ce saboda akwai inqita'i a cikinsa. La'alla suna nufin irsali, la'alla suna nufin ta'liqi, la'alla kuma suna nufin inqita'in da muka saba da shi. An gane ko? Saboda idza kana al-inqita'u fi awwal as-sanad fasmu al-inqita'i at-ta'liq, wa idza kana al-inqita'u fi akhir as-sanad fasmu hadha al-inqita'i al-irsal, wa idza kana fi asna'i as-sanadi wa kana al-inqita'u suqutu akthara min rawin ala at-tawali fa hadha ismuhu al-i'dal, wa idza kana la ala at-tawali fa huwa al-inqita' wanda muka saba da shi. To wannan akwai munaza'a tsakanin malamai game da abin da ya shafi hatta arifin, tun daga Ibn Salah, Allah ya ji kansa da a cikin Muqaddima, Ibn Daqiq, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Al-Iqtirah, wadda kaga kamar ikhtisari ne na Muqaddimatu Ibn Salah, yake cewa wa qad yutlaqu ko yutliqu ba'da al-qudama'i al-mursal ala ma saqata minhu rajulun mutlaqan wa in kana fi athna'ihi. Akwai wa'anda ma in suka ce maka hadisi mursal ne, to abin da suke nufi kawai an samu inqita'i a cikinsa, saboda asali al-irsalu yana zuwa a lugha da ma'anar al-inqita'u. Tunda al-inqita'u shine zama daban-daban ko an samu togaciya. Suka ce ai kamar lamma tufiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sallu alaihi arsala, ai munqati'in mutaqatti'ina. In wannan ya shigo suka yi sallah, sai wa'annan su fita, sai wa'annan su shigo, ba a tare aka haɗu aka yi manzon Allah sama sallah ba, arsalan. Dan haka akwai wa'anda ma in suka tashi tarifin mursal suna cewa kawai shine hadisin da aka samu suqutun rawi ko a ina ma. Amma Imamu al-Hakim, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Ma'rifatu Ulumil Hadis yake cewa, da yake bayani akan shi, ya bambance tsakanin mursal da munqati, yake cewa an yakuna fil isnadi riwayatu rawin lam yasma' min alladhi yarwi anhu alhadith, kamar hadisan Hasan al-Basri an Samura. Hadisan Hasan al-Basri an Samura ibn Jundub ikhtalafu fiha, wa aqrabu alqawl ila as-sawab shine Hasan al-Basri hadisi ɗaya ji a wajen Samura ibn Jundub, Allah ya ƙara yadda a gare shine hadisin aƙiƙa, yana cikin Sunan Tirmizi, cewa duka wanda aka haifa ana haifarsa ne a bashi jingina ga abin da za a yanka masa, a yanka masa ranar 7, a raɗa masa suna, a yi masa aski. Wannan hadisin asali ne akan abin da ya shafi suna a ranar 7, asali ne akan abin da ya shafi aski a ranar 7, asali ne akan abin da ya shafi yanka aƙiƙa. Wannan hadisi Hassan al-Basri ne ya rawaito daga Samura, kuma ya ji daga wajen Samura, ya kiyaye shi. A wasu kuma suna cewa hadisai uku ya ji a wajen Samura, amma kuma akwai hadisai da yawa da aka rawaito Hassan al-Basri an Samura ibn Jundub, sai dai bai inganta ba. Kamar misali a hadisin da Imam Abu Dawud da Nasa'i suka rawaito cewa daga Samura ibn Jundub, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda ya kashe bawansa za mu kashe shi, wanda ya tumɓuke wa bawansa hanci za mu tumɓuke masa hanci. Ko a man qatala abdahu qatalnahu wa man jada'a anfahu jada'nahu. Ko sai kuma a ruwayan Nasa'i wa man akhsa abdahu akhsaynahu, wanda ya masa dandatsa ma za ya masa dandatsa. Kaga ruwayar Samura ibn Jundub, Hassan al-Basri an Samura, akwai inqita'i kuma a cikin wannan riwaya. Sai yake cewa an yakuna fil isnad riwayatu rawin lam yasma min alladhi yarwi anhu al-haditha qabla al-wusul ila at-tabi'i alladhi huwa mawdu' al-irsal. Kaga a nan shi ya ce maka in amma tabi'i ne ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga lam yasma min Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba a cewa inqita'i, sai a ce irsali. Wala yuqalu li hadha an-naw' min al-hadith mursalun, innama yuqalu munqati. To wannan min jihati, ta ɓangare kenan, min jiha. Fa kullu mursalun aw mu'dalun aw mu'allaqun munqati'un, wa laysa kullu munqati'in mursalan, wa laysa kullu munqati'in mu'dalan, wa laysa kullu munqati'in mu'allaqan. Amma kullu mu'allaqin wa kullu mursalin wa kullu mu'dalin munqati', saboda kullu ma lam yattasil bi hali isnaduhu munqati'ul awham. To amma wani lokacin akan yi ibhami. Ibhami shine a ɓatar da sunan rawi a isnadi yadda ba za a gane shi ba. Al-mubhamu shine ma lam yusam, zukira wa lam yusam. Shin wannan ana kiransa inqita'i? To a nan abin da Sheikh yake cewa ibhamur rawi muta'alliqun bil jarh wat ta'dil. Idan aka ce haddasana, misali, haddasana fulan an fulan an fulan an fulan, idan muna so mu yi nazarin isnadin, wayannan mutanen da aka nassanta su za mu kalla, kowanne mu duba addininsa da haddasa ko a cikin littattafan da ake duba. To idan ba a gaya mana, a tantance mana mutum ba, za mu iya gane addininsa ba, ba mu san shi ba. Har ƙarshe a akhir ma naqulu fi shine ba mu san shi ba, li'annahu mubhaman, ya zama majhuli a wajen mu. Jahala kuma tana cutar da isnadi. Sai ce wa qad yata'allaqu bil ittisal, la siyama in ulimat ainuhu. Misali, idan aka ambaci sunansa amma ba a tantance ko waye ba, an gane waye amma ba a tantance ba, an gane ko wane ne shi, bi riwayatin mahfuza tadullu alai, kamar ta wata hanyar aka gano shi, walam yakun qad sami'a min ash-shaykh alladhi rawa anhu, aka gane to ai wannan din da aka faɗa isnadin ai bai ji a wajen wannan malamin ba. To wannan kaga yana da alaka da ittisali. Walakin ta'alluquhu bil awwal al-jarh wa ta'dil aula wa azhar. Dan haka ibhami, magana mafi inganci, ba zai zama inqita'i ba. Imam Zahabi ya ce fa hadha an-naw'u aqalla man ihtajja bihi, da wahala ka samu wanda yake kafa hujja da hadisi munqati. Da haka in aka samu inqita'i a cikin isnadi, to wannan kadai ya isa ya sa a wurgar da isnadin. To Zahabi ya ba da misali, wa ajwadu zalika, misalin da yafi kyau a nan shine kaman balaghatu Malik. To wannan hadha suratuhu suratul mu'allaq. Misali, Malik in ya ce balagani, ai kaga ya shafa awwalul isnad, ko ba haka ba ne? Tunda bai faɗi malamin da ya gaya masa ba. Shi kuma isnadin aka shafa malamin farko, ya sunansa? Mu'allaq. To balagatu Malik su suna da babun su mai zaman kansa, wanda Imam Malik yana da balagatu da yawa a cikin Almuwatta tasa, Allah ya ji kansa da rahama. Amma Ibn Abdul Barr ya sadar da su gaba ɗaya in banda guda huɗu, wanda su ne hadisan nan ba sai a iya Muwaɗɗa ya gansu kawai. Misali, kaman hadisin cewa inna ma ansa au unassa li asun, wasu ma suna kaman maudu'i ne. Shine Ibn Nun at-Tujibi al-Andalusi, Allah ya ji kansa da rahama, yake waƙe wa'annan guda hudun da Ibn Abdul Barr ya ce bai same su ba. Sai yake cewa ya ce wa wasla hat tamhidu abda mahaya'a idh wasala al-jami'a illa arba'a inni la ansa wa idha ansha'ati. Me ya idha ansha'ati? Yake cewa idza ansha'at bahariyatan, a cikin Kitabul Istisqa, idan kaga hadari ya taso ta ɓangaren kudu, tunda bahariya teku, daga Madina in za a yi Maka ba kudu ake yi ba? To ai a hanyar nan ake haɗuwa da Maliya. To idan kaga hadari ya taso ta ɓangaren kudu, summa Sannan kaga ta taso daga kudu, sannan kuma ta yi arewa, to fahiya gudaiqa, fahiya ainun gudaiqa, to wannan ruwa ne wanda zai sauka yamma. Wannan shi ma hadisi ne da la asla lahu, dan haka fa huwa munqati. Shine inni la ansa wa idza ansha'ati wa ahsana al khulqa wa umru ummati. Wannan su ne hadisai guda huɗu wanda suke a cikin al-Muwatta ta Imam Malik, waɗanda suke balagatu ne amma ba a iya sadar da su ba. To a nan Imamu Zahabi ya kawo misali da balagatu Malik, ya ce fal'alla balagati aqwa min marasil mithl Humayd wa Qatada. Ka san mursalun Humayd ibn Humayd at-Tawil ba wani mursal ne na ku zo ku gani ba, haka mursalin Qatada ma. To misalin hadisi munqati kamar hadisin da Hajjaj ibn Furafisa ya rawaito daga Makhul ad-Dimashqi daga Abu Hurairah, ta Allah ya kare da a gare shi, daga manzo Allah sama: man talaba ad-dunya halalan, wanda ya nemi arzikin duniya ta fuskar halal, isti'fafan anil mas'ala, dan kada ba sai ya je yana roƙon wasu ba, wa sa'ayan ala ahlihi, kuma yake ƙoƙarin ya yalwata wa iyalansa. To wannan hadisin a isnadinsa akwai inqita'i, saboda Makhul Dimashqi bai ji daga Abu Huraira ba, Allah ya ƙara yadda a gare shi. To wannan bayanin su ake kira ilal. Wani lokacin sai ka ga hadisi gashi a zahirinsa ba shi da matsala, amma akwai wani abu ɓoyayye da ba kowa ne yake gane shi ba. Misali, Imam Muslim ya gamu da Imam Bukhari, Allah ya ji kansu da rahama gaba ɗaya, yake cewa ala gafarta malam, ga wani hadisi mai daɗi, ban taɓa ganin hadisi mai daɗi irinsa ba. Ya ce wanne ne? Sai yake cewa faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan mutum ya zauna a waje sai ya kusakurai, yayi ta surutu, to in ya tashi ya ce subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, shikenan wannan ya zama kafarar wannan abin da ya yi a wajensa. Sai Abu Buhari ce eh, hadisi ne mai daɗi, hadisin mali, sai dai yana da illa. Buhari ya ce wacce ce, mece ce? Muslim ya ce mece ce illarsa? Ya ce aka bar abin da Allah ya bashi a sitirce. Imam Muslim ya matsa sai da Bukhari ya gaya masa, saboda isnadin da Muslim ya kawo ya bi ta hanyar Musa ibn Uqba daga Suhail ibn Abi Salih daga Abu Salih daga Abu Huraira. Sai ce to ai Musa ibn Uqba bai ji daga Suhail ibn Abi Salih. Kaga an samu me kenan? An samu inqita'i. Shi inqita'i kala biyu ne. Akwai inqita'in da yake zahiri ne, ana gane shi idan ya zama an ambaci sunayen mutanen a cikin isnadi kuma aka tabbatar da wane bai haɗu da wane ba, bai basi zamani ba. Amma akwai inqita'i wanda yake khafi ne, sai masana ilal ne suke ganewa. In ya zanto akwai haɗuwa, an yi zamani kuma an haɗu, kuma ya ma ji wasu hadisan a wajensa amma bai ji wasu ba. Kamar misali yanzu sahifar Hushaim ibn Bashir an Zuhuri, kaga ya ji a wajen Zuhuri, amma da yake a rubuce ne sai zanto Shu'uba ya ƙwace takardar ya yaga ta, sai zama hadisai huɗu yake iya riƙewa kawai. To saboda haka idan ka gani akwai kuskure a cikin, in dai zai yi ruwaya daga Zuhuri ana samun kuskure, ko da yake shi sami'a, amma dai akan samu kuskure a wayansu ruwayoyin. Wannan a taƙaice kenan, sai mu dakata a nan. Da fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.